Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa. A labaran namu na yau a Najeriya, za ku ji cewa Buratai ya roƙi gwamnatin Tinubu ta yi amfani da tsarin kulle na lokacin COVID-19 wajen yaƙi da 'yan bindiga. Tsohon shugaban rundunar sojojin Najeriya, Laftanar Janar Tukur Buratai mai ritaya, ya buƙaci gwamnatin tarayya ta rufe ko'ina a ƙasar don yaƙi da ta'addanci da masu garkuwa da mutane. Haka zalika a Iran, za ku ji cewa babban kwamandan rundunar sojojin Iran, Janar Amir Hatami, ya ce duk wani hari da zai fuskanci Iran, martaninmu zai zama na ban mamaki ga duniya. Ya bayyana haka ne a yau Juma'a a wajen bikin ranar masana'antar tsaro ta ƙasar Iran. A gefe guda kuwa, shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya karrama gwarazan sojojin da suka rasa rayukansu a yayin fafatawa da sojojin Ukraine. Sababbin hotuna da kafafen yaɗa labaran gwamnatin Koriya ta Arewa suka fitar a ranar Juma'a sun nuna shugaban Kim Jong-un yana durƙushe a gaban hotunan sojojin da suka mutu don taimakawa ƙasar Rasha a faɗan da ta yi da ƙasar Ukraine. Ku ci gaba da bibiyan tasharmu mai albarka domin samun bidiyonmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karon ku na farko da kuka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Ni Usman Ɗahiru nake cewa mu huta lafiya.